Ku manta ba, muna cikin Kitabul Qada'i wa Gairihi na littafin. Ba muna cikin babi mai kwaɗaitar da shugabanni na kowane mataki, shugabancin babba ne ko ƙarami, kwaɗaitar da su ga su yi adalci, sannan da tsoratar da su daga zaluntar talakawa. Ko? To jiya mun tsaya hadisin Sa'idu ɗan Musayyabi, yau da yadda Allah za mu tashi hadisin Abdullahi ɗan Mas'udu. Ya ce wa an Abdullahi ya nimna Mas'udin radiyallahu anhu, yarfa'uhu qala yuta bil qadi yawmal qiyama fayuqafu ala shafiri jahannama fa in umira bihi dufi'a fahawa fiha 70 kharifan. Rawahu Ibn Majah wal Bazzar wal lafdhu lahu, kilahuma min riwayati Mujalidin an Amirin an Masruqin anhu, wa taqaddama lafdhu Ibn Majah fil babi qablahu. To ci gaba dai da kawo hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam masu kwadaitar da shugabanni cewa su yi adalci, da kuma tsoratar da su daga zaluntar talakawa da ya musu almundahana, da kuma sha makancewa daga gare su da bukatocinsu. Ya ce an karɓi wannan hadisin daga Abdullahi ɗan Mas'ud. Wane Abdullahi? Ya nimna Mas'udin, yana nuhin ɗan Mas'udu, yadda Allah tabbata gare shi. Yarfa'uhu, ɗan Mas'udu yana ɗaukaka wannan hadisin zuwa ina? Zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisi marfu'i shine hadisin da an ka ɗaukaka zuwa ga Annabi. To shi an ma'anar yarfa'uhu, ɗan Mas'udu yana ɗaukaka hadisin zuwa ga Annabi, kamar kenan ɗan Mas'udu yana cewa Annabi ya ce, ƙala manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, yuta bil qadi, za a zo da alƙali yawmal qiyamati, ranar alƙiyama. Alƙalanci ba nau'i ne na shugabanci ba? Duk ma shugabancin da kun ka sani cikin musulunci, ba wanda darajarsa ta yi darajar alƙali, don ba wanda shari'a ta samu ƙa'idoji sai an cika su sannan a zama alƙali kamar alƙalanci. Kamar yadda ni ce jiya, da zaran musuluncin mutum ya tabbata cewa wannan musulmi ne ba kafiri ba, sannan kuma ya zan ya iya sallah, ya iya karatun sallah, shikenan ya halatta ya mai liman. Ya san sauran fannoni na ilimin shari'a ko bai sani ba, ya halatta ya mai liman. Muna tare? Amma alƙali sai ya gogu, sai an tabbatar da ya san shari'a ciki da bai, iya sani, sannan za a yi mai alƙali. Don haka ga ashe alƙali shugaba ne daga cikin shugabannin da musulunci na san da su. To shine hadisin ya ce yuta bil qadi, za a zo da alƙali yawmal qiyamati, ranar ƙiyama, fayuqafu, sai a tsayar da shi ala shafiri jahannam, akan bakin ramin wutar jahannama. Kaga ashe ya nuna wata jahannama ƙasa take. To bakin raminta sai a zo da alƙali a tsayar da shi bakin ramin jahannama. Fa in umira bihi, in an yi umarni game da alƙali an ka ce a ɗunguza shi ciki, dufi'a, sai ɗaya a tunkuɗa. Kaga dama ga shi bakin rami. Eh? In an yi umarni ku iza shi, mugun alƙali ne bai yi shari'a da gaskiya ba, ku ɗunguza, mala'iku na nan, ko ka kusan bai ƙarfin ko mala'ika guda bai ƙarfi ba ko? Sai in an yi umarni da shi dufi'a, sai a ɗunguza shi cikin ramin nan na wutar jahannama. In an ka ɗunguza shi cikin wuta, fahawa fiha, sai ya faɗa cikinta. Hawiya kishiyar sa'ida. In an ka ce yas'adu, me ake nufi? Takawa a yi sama. Nasluku azaban sa'ada, za mu shigar da shi azaba mai hauhawa kullun, ta yau ta fi ta jiya sauƙi, ta yau ta fi ta gobe sauƙi, ta gobe ta fi ta jiya, kullun azabar wuta sama-sama take yi. To shine hawiya. Fa hawiya fiha, sai ya fada cikin wutar 70 kharifan, yayi tafiyar shekara 70 kafin ya kai ƙasanta. Subhanallahi. Kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam koko kamar hadisin yana cewa da za ka zo bakin ramin jahannama sai ka jefa duci, ducin nan sai ya yi shekara 70 kafin ya kai ƙasanta. To nan za a jefa alƙali wanda bai yi adalci ba. Shine ya ce in an yi umarni cewa a jefa shi ciki, dama gobe kiyama za a zo da shi a tsaye sai bakin ramin wuta. Da an yi umarni dufi'a, sai mala'iku kawai su tunkuɗa shi. Fahawa fiha, sai ya fada cikin wutar jahannama 70 kharifan, wanda zai yi tafiyar shekara 70 kafin ya kai ƙasanta. Allah shi agaje mu. Ka kusan duk wanda an ka jefa cikin wannan kwazazzaben rami, to shi an gama da shi. Kaddara yanzu nan in 'yan sanda sun ka kama ɗan uwanka, ba zuwa haka wurin DPO neman belin sa ba, an sa shi cell, sai ka zo kila har da canjin yawu za ku yi da DPO in ka zo belin ɗan uwanka. To yanzu duk wanda an ka jefa ɗan uwa ne cikin wannan kwazazzaben rami, ko an baka beli ne kana shiga ka ɗauko shi? A ce shiga yana nan ce ka hito da shi, wa ka shiga? Ba mai shiga. Allah ya tsare mu daga jahannama. To kun ji sakamakon alƙali wanda bai yi gaskiya ba ga alƙalancinsa. Muna tare? To sai ya ce rawahu Ibn Majah. Ta shiga cikin masallaci mana, ka to kai zanni bisa ka gani hanyar da aka bi ta ga fili can cikin masallaci, ku ta ku shiga. Rawahu Ibn Majah, Imam Ibn Majah. Ya kamata ku san ladabin shigo. Yanzu ga fili can, ka taho da tahuwarka sai kai fakin bisa hanya. In kowa bisa hanya ya kai, kana samun wurin shigowa. Diba da kun ka tare na wurin, diba da kun kai da gurguzu, ga kuma hili can. Rawahu Ibn Majah, Imam Ibn Majah ya rawaito shi, wal Bazzar, da Imam al Bazzar, wal lafdhu lahu, lafazin na Bazzar ne. Kilahuma, duk su biyun da sun ka fitar da hadisin, da Ibn Majah da Bazzar, min riwayati Mujalidin, sun fitar da hadisin daga riwayar Mujalid. To shine illar hadisin. An Amirin, Mujalid ya karbo daga Amir, an Masaruƙin, shi kuma Amir ya karbo daga Masaruƙu tabi'i, anhu, Masaruƙu shi ya karbo wannan hadisin daga Abdullahi dan Mas'ud. Wannan shine isnadin hadisin. To Mujalid ɗin nan, Mujalid ibn Sa'idin, mutum ne da ifi gun malaman hadisi. To a kansa an ka ce wannan hadisi hadisi ne da ifi. Allah ya ƙara ma Annabi tsira da aminci. Wata ƙaddama lafz Ibn Majah, ba ya ce da Imam Ibn Majah da Imam al-Bazzar sun ka fitar da shi ba, amma wannan lafazi da ya kawo yau lafazin Bazzar ne. Sai ya ce lafazin Ibn Majah ya gabata fil babi qablahu, cikin babin da mun kai gabanin wannan babin. Mun yi yadda Ibn Majah ya kawo nashi lafazi, amma dai da riwayar Ibn Majah da riwayar Bazzar kowaccensu akwai Mujalid cikin isnad, ko Mujalid da ifi ne. Don haka da riwayar Ibn Majah da ta Bazzar duka da ifai ne. Ina fatar kun fahimta. Amma yanzu hadisin mu kun ji da ifi, da ya inganta me yake karantarsuwa? Yana nuna mana irin bala'in da a can na jiran mugun alƙali wanda bai yi gaskiya, alƙalin da bai yi adalci ba wurin shari'o'insa. Don haka ga iyaka a yi musu nasiha, ku ji tsoron Allah. Allah ya shirya da mu. Sai hadisi na gaba ya ce wa ruwaya an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Bishr ibn Asim al-Jushami radiyallahu anhu haddatha Umar radiyallahu anhu annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqul: la yali ahadun min amri an-nas shay'an illa waqafahu Allahu ala jisr jahannama fazulzila bihi al-jisru, fazulzila ba zalzala ba, fazulzila bihi al-jisru zalzalatan fanajin aw ghairu najin fala yabqa minhu azmun illa faraqa sahibahu fa in huwa lam yanju dhuhiba bihi fi jubbin mudlimin kal qabri fi jahannama la yablughu qa'rahu 70 kharifan. Wa inna Umara radiyallahu anhu sa'ala Salman wa Aba Dharr: hal sami'tu ma dhalika min Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama? Qala na'am. Rawahu Ibn Abi Dunya wa ghayruhu. Hadisin mu na gaba sai ya buɗe shi da siga ta tamridi don yayi ishara cewa hadisin yana da illa, kuma haka ne. Yace an ruwaito wannan hadisin daga Abu Hurairah, yarda Allah tabbata gare shi.
Anna Bishr ibn Asim, cewa wani nan da ake kira Bishr ɗan Asim al-Jushami, wannan Bishr sahabi ne daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Cewa Bishr ɗan Asim al-Jushami, yadda Allah tabbata gare shi, haddatha Umar radiyallahu anhu, ya ba Sayyidina Umar ɗan Khattab, yadda Allah tabbata gare shi, ya ba shi labari, annahu sami'a Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ƙulu, cewa shi Bishr ibn Asimin ya ji manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, yana cewa, la yali ahadun, wani mutum guda bai taɓa jibintakar min amrin nasa shay'an, bai taɓa jibintakar wani abu daga al'amarin mutane ba. Menene ma'ana wani bai taɓa jibintakar wani abu da cikin al'amarin mutane ba? Me ake nufi? Wani bai taɓa karɓar wani shugabanci na mutane ba. Shine jibintaka. Shugabanci kowane iri, ƙaramin shugabanci ne ko babba. Ba wani mutum wanda ke jibintakar wani al'amarin shugabanci na mutane, illa wa qafahu Allahu ta'ala, face Allah Maɗaukakin sarki ya tsayar da shi ala jisr jahannama, akan gada ta wutar jahannama. Kun san gada ko? Bridge wadda ake hawanta a tsallake ruwa. To jahannama tana da gada, sai an tsallake gadar nan sannan a kai ga a shiga jahannama. To duk wanda ya jibinci wani al'amari kowane iri ne na shugabanci, kenan shugabanci in ƙarami ne in babba, duk wanda ya jibinci wani al'amari na shugabancin mutane, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai tsayar da shi a gadar jahannama. Fazulzila bihil jisr, sai a girgiza gazar da shi, a girgiza ta haka, a girgiza. In kana tsaye bisa gada an ka girgiza ta, me zai faruwa? Sai ka faɗa. Shi ne ya ce fazulzila bihil jisr, sai a girgiza gadar da shi, zalzalatan, girgizawa ko mai tsanani. Fanajin, daɗa, ko ya zan mai tsira, au gairu najin, ko ya zan wanda ba zai tsira ba. Ko ya tsira, kaga kenan shi shugaban, duk wanda ya amshi wani abu, duk wanda ya jibinci wani abu na shugabancin musulmi, to in ya zo ƙetarar siraɗi, dama menene gada jahannama? Siraɗi. To in ya zo ƙetarar siraɗi, sai an bari ya hau ya kai tsakiya, sai a girgiza siraɗin kuma da ƙarfi, girgizawa mai ƙarfi. Daɗa, in ya yi adalci ga shugabancinsa, adalcin nan shi zai tsallakar da shi. In bai yi adalci ba kuma, da ya an girgiza ya sanci ya faɗa, sai ina? Sai cikin wuta. Allah ya kare mu. Fala yabqa minhu azmun, hadisin ya ci gaba da cewa wani ƙashi ba zai rage gare shi ba, shi shugaban wanda an ka girgiza gadar jahannama yana akai, ba wani ƙashi da zai rage gare illa faraka sahibahu, face ƙashin nan ya rabu da aboki nai. Kenan sababbiyar girgizawar da za a wa gadat, za a taɓa jiki ne, duk wani ƙashi da ka sani zai saki da ɗan uwa nai. Ashe girgizawar mai tsanani ce kenan, ba mai sauƙi ba. Muna tare? Fa in huwa lam yanju, to in ya zan bai tsira ba, kila shugabancin bai yi adalci ba, zuhiba bihi, sai a tafi da shi, fi jubbin, cikin wata rijiya, sai a jefa shi cikin wata rijiya, muzlimin, mai duhu, kal qabri, wadda yake duhun ta kamar duhun kabari. In an ka yi kabari an ka sa mutum, akwai wata kafa da aka bari inda haske ke shigowa? To madalla, to in an ka girgiza siraɗin yana sama, to in bai yi adalci ga shugabancinsa ba, to shikenan sai ya faɗa. Sai a tafi da shi a sa shi cikin wata rijiya mai duhu kamar kabari, fi jahannama, cikin wata jahannama. Rijiyar cikin wata jahannama take. Allah ya tsare mu daga wannan mugunyar rijiya. Shi ne ya ce in an ka jefa cikin wannan rijiya cikin wata jahannama, la yablugu qa'rahu, ba zai kai ga ƙarshen rijiyar ba, can ƙasanta shine ƙa'aru. Ba zai kai ga ƙarshen zurfin rijiyar ba, 70 kharifan, har tsawon shekara 70.
Kenan in an ka jefa ya cikin rijiyar ta wuta, to zai ci gaba da tafiya, ya ci gaba da sai ya yi shekara 70 kafin ya kai ƙasanta. Allah ya tsare mu daga wannan rijiyar. Kun ji abin da Jisru ya faɗa, abin da Bishir ibn Asim ya faɗa masa Sayyidina Umar ko? Madalla. To sai ya ce wa inna Umar, da ya faɗa ma Umar haka, Sayyidina Umar sa'ala Salman wa Aba Dharrin, sai ya tambayi Salman da Abu Zarrin, duk sahabbai ne ƴan uwansu. Yace hal sami'tu ma zalika min rasulillah, kun ji wannan hadisin daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Qala na'am, sun ka ce eh lalle mun ji. Rawahu ibn Abi Dunya wa ghairu, Ibn Abi Dunya da wannan su sun karoito wannan hadisin. Kun ji wannan? Ga kaya can kawo. Ibn Abi Dunya ya rawaito wannan hadisin, sai dai wannan hadisi hadisi ne da ifi. Cikin isnadinsa akwai wani nan da ake kira Ibrahim ibn al-Fadal al-Makhzumi. Shi wannan Ibrahim ibn al-Fadal matarukul hadith ne. To a kansa an ka ce wannan hadisi hadisi ne da ifin jiddan. To amma da hadisin ya inganta, da me yake karantar da mu? Da hadisin ya inganta, mun yo irinsa baya in kuna tunowa. Ana karatu kuna wasa da waya kuma kuna ɗumi. Mun yo irinsa baya. Asalin hadisin yadda ya samu asali, Sayyidina Umar dan Khattab yana amirul mu'minin, yadda Allah tabbata gare shi. To ya kulla amana da mutanen Sana'a, Sana'a al-Yaman kenan ko? Sai ya kira wannan sahabi dan uwansa Bishr ibn Asim al-Jushami, sai ya ce mai lokaci yayi da ake zuwa a karɓi zakkarsu, shekara ta zagayo. Shi Bishir ya yi ƙoƙari ya tai Sana'a ya karɓi zakka, tana can sun tara. To Bishir ibn Asimin da Umar ya tura shi, Umar ya ɗauka ya tafi, ashe Bishir bai tai ko ina ba, sai ya zamansa. Kun tunu mun yi shi kwanakin baya. Sai Bishir ya zamansa. Wata rana kawai sai Sayyidina Umar ya haɗu da Bishir cikin garin Madina, ya ce, ah Bishir, ina ni tura ka? Ya ce ai ban tafi ba sarkin musulmi. Baka tafi ba? Ya ce wala ban tafi ba. Me ya hana ka tafiya? Zakka an ka ce ka je ka karɓo, haƙƙin talaka na suna nan suna jira. Ya ce wallahi sarkin musulmi ban tafi ba. Me hana ka tafiya? Ya ce wani hadisi da ni ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani hadisi ka jiya daga manzon Allah? Sai ya karanto mai wannan hadisin. Ya ce babu, annabi ya ce babu wani mutum da ke jibintakan wani al'amarin mutane. A tura ka ka je ka karɓi zakka, nau'i ne na shugabanci ko ba shugabanci ba ne? To shugabanci ne. Kaga kenan ga fahimtar Bishir har da zuwa amsa zakka ya shigo. Kaga kamar ai ma commissioner of finance ko ai ma chairman na board of internal revenue, ba su ke karɓar revenue ba? Eh, kaga duk nau'i ne na shugabanci. To duk sun shigo cikin wannan hadisi. Yace abin da ya hana ni zuwa Umar, wani hadisi da na ji daga manzon Allah. Yace wani hadisi, sai ya karanto mai wannan. Yace na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce babu wani wanda ke jibintakar wani abu na shugabancin mutane face gobe kiyama Allah ya tsayar da shi akan gadar jahannama, bisa siradi kenan. In an ka tsayar da shi sai a girgiza gadan nan girgizawa mai tsanani, ta yadda girgizawan nan duk inda ƙashi na yake, kowane ƙashi sai ya rabu da ɗan uwansa saboda tsananin girgizawan. To in bai yi adalci ba, to sai ya suntuma ya faɗa. In ya faɗa sai a kaɗa shi cikin wata jahannama wadda in an jefa shi cikinta sai ya shekara 700 kafin ya kai ƙarshen ta. Haka sai ya shekara 70 kafin ya kai ƙarshen ta. Ya ce to Umar, bayan na ji wannan daga manzon Allah, ina nika yadda ka bani wani shi yasa wallahi ban zo, kun bani zuwa. Muna tare? Kun fahimci yadda magana take? Wani abu na na shugabanci Umar, shugabancin gada annan da kamun kafa da doddofa da biɗan bokaye da saba ma Allah, komi ana yi don dai a dai baka appointment. Har yanzu appointment ɗine gwamna ya mai alkawari, har yanzu appointment ɗine bai hito ba. To kaga su gudu suka yi, ana kira wasu a basu appointment suna a'a wallahi Allah tsare ni. Mu ko yanzu kaga har goggoriyo akai da hasada da komi da ƙiyayya da juna akan dai ka kai. In ya so duk abin da za a yi an daɗe ba a yi ba lahira, ko ba shi an ma'ana ba. Wanda duk kaga yana goggoriyon neman mukami, wato ya riga ya sallama duk abin da za a yi bai damu ba, a dai bashi duk yadda za ta kaya gobe kiyama ta daɗe ba ta kaya ba.
To duk wanda ke son ya haɗu da Allah lamai lafiya ya kauce ma shugabanci. Ina fatar kun fahimta. To shi na Bishir ya faɗa masa Sayyidina Umar wannan hadisin. Ya ce kaji abin da ya hana min tafiya. To Sayyidina Umar bai taɓa jin wannan hadisin ba. Kuma ka san su ne makusantan manzon Allah ko sallallahu alaihi, tunda ya fi Bishir ibn Asim ɗin nan zama kusa ga manzon Allah. To bai ƙaryata shi ba don ya san sahabbai ba su ƙarya. Amma sai ya samu sahabbai biyu, da Abu Zarran Al-Ghifari da wane ne, da Salmanul Farisi. Sai ya tambaye su ya ce kun ji hadisin da Bishir ya faɗa mini, gaskiya ne manzo Allah ya faɗa? Sun ka tabbata, sun ka ce lalle duk mun ji manzo Allah ya faɗi haka nan. Umar ya ce bani ko ya ce mu. Ina fatar muna tare da ku. Da hadisin ya inganta, kaga yana tsoratarwa ne daga karɓar shugabanci. Domin duk wanda ya karɓi shugabanci ya zan wajibi ya yi adalci. In bai yi adalci ba kuma kada ya ɗauka wani ya cuta mu, wallahi bai cuta mu kowa ba illa kansa. Ga bala'in da a ce yana jiran shi. Don haka muna roƙonka Allah ka tsare mu don rahamarka. Amma dai kamar yadda nace wannan hadisin bai inganta ba, saboda cikin isnadinsa akwai Ibrahim ibn al-Fadl al-Makhzumi wanda yake matarukul hadis ne. A kansa an kace wannan hadisi hadisi ne da ifin jiddan. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Sai hadisi na gaba ya ce wa amma Ma'qil ibn Yasarin radiyallahu anhu anna rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala man waliya ummatan min ummati qallat aw kathurat falam ya'dil fihim kabbahu Allah, babu illa, wannan illa kutse ce babu ta, kabbahu Allah ala wajhihi fin nari. Subhanallahi. Rawahu ad-Dabrani fil Awsat min riwayati Abdul Aziz ibn al-Husayn wa huwa wahin, wal Hakim wa qala sahihul isnadi wa lafdhuhu qala ma min ahadin yakunu ala shay'in min umuri hadhihi al-umma falam ya'dil fihim illa kabbahu Allah fi an-nari, wa huwa fi sahihaini bighairi hadha al-lafzi wa sayati lafdhuhu insha Allah ta'ala. Hadisi na gaba an karɓo shi daga Ma'aqil ɗan Yasari, yarda Allah tabbata gare shi ma Ma'aqil ibn Yasarin sahabi ne, yarda Allah tabbata gare shi. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, man waliya ummatan min ummati, duk wanda ya jibinci wasu jama'a daga cikin al'ummata. Menene ma'anar jibintaka anan? Shugabanci. Duk wanda ya shugabanci wasu jama'a da cikin al'ummata, kowane irin shugabanci ne, babban shugabanci ne ko ƙarami, shine ma'ana duk wanda ya jibinci wasu jama'a da cikin al'ummata. Allat, jama'an nan da ya shugabanta sun karanta au kathurar ko sun yawaita, jama'a ce mai yawa ko ƴar kaɗan. Fallam ya adil fihim, kuma ya zan bai yi adalci ba cikinsu, shugabancin da an ka bashi bai yi adalci ba, kabbahu Allah, Allah zai kifar da shi Allah wajihi akan fuskar safin nar cikin wuta. Kaga in za a sa shi cikin wuta,
Oga Al'amin, kai kana tare Al'amin, muna can za mu ƙwace maku miliyan 2 gwamnan Kano ai. Ramadan har ya karya. Ana can ya ce shi dai burin shi ko bata je Jamus ba to Kudawa su ci kar Gurmaɗa su ɗauka. To shi kan shi ya yarda an fi su ƙarfi yanzu a gasan.
Ba da ƙafafunsa zai tafiya ba, a'a, ta fuska. Allah zai kifar da shi akan fuskarsa cikin, ma'ana sai Allah ya sa shi cikin wuta kuma kifi akan fuskarsa. Duk wanda ya jibinci wasu jama'a da cikin al'ummata, komi yawansu kuma komi zaman su ‘yan kaɗan. Kaga kenan shugabancin babban shugabanci ne ko ƙarami. Duk wanda ya shugabanci wasu jama'a da cikin al'ummata kuma ya zan bai adalci ba shugabancin da an ka bashi, to Allah zai kifar da fuskarsa cikin wuta. Wake son Allah ya sanya shi cikin wuta kifi akan fuskarsa? To in ba ku so to hukama kanku daga shugabanci. Kun ji alƙawarin da an kai musu ko? Sai ya ce rawahu Dabrani, Imamu Dabrani ya ruwaito shi fil Awsat, cikin littafin sa Mu'jamul Awsat, min riwayat Abdul Aziz ibn al-Husayn, daga riwayar Abdul Aziz dan Husayn, wa huwa wahin. To shi wannan Abdul Aziz ibn al-Husayn mutum ne mai rauni gun malaman hadisi. Haka yake da iful hadisi ne, to a kansa an ka da ifanta hadisin, an ka ce hadisin da ifi ne. Wal Hakim, da Imamu Hakim shi ma ya fitar da hadisin.
Wa qala Hakim, ya ce sahihul isnadi, wannan hadisin mai ingantaccen isnadi ne. Wa lafzuhu qala, ga lafazin Hakim, ga yadda Hakim ya zo da nashi lafazi, ya ce ma min ahadin, ba wani mutum guda, yakunu ala shay'in, da ke kasancewa akan wani abu, min umuri hadhihi al'umma, na al'amuran wannan al'umma. Me ake nufi da wannan? Ba wani kenan wanda zai shugabantar wani nau'in shugabanci na wannan al'umma, falam ya adil fihim, ya ƙiyan adalci cikin su, illa kabbahu Allah fi nar, face Allah ya kifar da shi cikin wuta. Kenan duk wanda Allah ya ba shugabanci ya ƙiyan adalci, to me sakamakon sa? Allah Tabaraka wa ta'ala zai kifar da shi cikin wuta. Ai an ka ce kifewa akan fuskar sa kenan. Kaga wutar ba ma da ƙawahun zai shiga cikin ta ba, kifar da shi za a yi akan fuskar sa. To Allah ya tsare mu. Wa huwa fi sahihaini, shi wannan hadisin ya zo cikin Bukhari da Muslim bi gairi hadha lafzi, amma ba da wannan lafazin ba. Wasa ya ci lafzu insha Allah, lafazin sa kamar yadda Bukhari da Muslim sun kawo zai zo in Allah ya so. To wannan hadisin kamar yadda ya ishara, ya ce an ruwaito shi ne daga Abdul Aziz ibn al-Husayn. Shi wannan Abdul Aziz ibn al-Husayn da ifi ne ga malaman hadisi. To a kansa an kace wannan hadisi hadisi ne da ifi. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Kaga da ya inganta dai yana karantar da abin da waɗanda gabace sun ka nuna da irin tsananin da an kasa game da wanda Allah ya ba wani nau'i na shugabanci, duk yadda shugabancin yake kuma ya ƙi adalci. Menene sakamakonsa? Shine wutar jahannama. Allah shi kare mu. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Abi Musa radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala inna fi jahannama wadiyan wa fil wadi bi'run yuqalu lahu habhabun. Habhabu. Dama cikin da Hausa ba akwai wuta habu habu ba? To kun gani ga ta nan. Sunan wuta ne, Allah ya kare mu daga gare ta. Yace inna fi jahannama wadiyan wa fil wadi bi'run yuqalu lahu habhabu. Haqqan alallahi, ba haqqun ba. Haqqan alallahi an yuskinahu kullu jabbarin anidin. Rawahu Dabraniyu bi isnadin hasanin wa Abu Ya'la wal Hakim wa qala sahihul isnadi. Subhanallahi. Wannan hadisi shi kuma an karɓo shi daga Abu Musa al-Ash'ari, yadda Allah tabbata gare shi, cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, inna fi jahannama wadiyan, cikin wutar jahannama akwai wani rafi. Cikin jahannama akwai wani rafi. Wafil wadi, cikin rafin nan na wutar jahannama, bi'irun, akwai wata rijiya, yuqalu lahu, ana kiranta haba habu, haba habu. Subhanallah. Ashe menene habu habu? Rijiyar wuta. Wata rijiya ce cikin wuta. Kaga bayan cikin wutar kuma sai an kai rijiya kuma again. Muna tare? To ita wannan rijiya da an kai cikin wutar jahannama ita ake kira habu habu. Sai hadisin ya ce haƙƙan alallahi ko kuma haƙƙun alallahi, duk wanda aka karanta ya yi. Haƙƙun alallahi, haƙƙe ne ga Allah, an yuskinahu, ya zaunar da shi, kulla jabbarin, duk wani mutakabbiri, anidin kangararre, duk wani shugaba wanda giyan mulki ta ɗeba ya kama kangaranci, ya kama kibri ga jama'a. Muna tare? Ma'ana cikin wutar jahannama akwai wani rafi. To cikin rafin nan kuma an ka gina rijiya, to ita rijiyar nan ana kiranta haba habu. To wannan rijiya duk wanda an ka ba shugabanci ya kama wa mutane ɗagawa da kangaranci, to cikin wannan rijiya ta wutar jahannama habu habu can Allah zai sa shi. Allah shi kare mu. Don haka gani, to mutum nawa ne kuma ke samun shugabanci giyan mulki ba ɗebe shi ba? Sai wanda dama ko da shugabancin ya zo ya iska mai addini, to su ɗaya a giyan mulki ba ta ɗaya ba. Amma duk wanda shugabanci ya zo ya iska ma ɗan boko ɗaya, boko zalla, babu wani background na addini, kwana uku sai kaga ya fara ɗagawa, ya fara buɗe hannu, wai shi ne kaza, shi ne kaza ba. Kun baka san bala'i ne yake ciki ne ba. Habu habu Allah zai jefa ka. Subhanallahi, Allah ka raba mu da habu habu. Sai ya ce rawahu Dabrani, Imamu Dabrani ya rawaito bi isnadin hasanin, da isnadi mai kyau. Ko Wa Abu Ya'la, da Imamu Abu Ya'la, wal Hakim, da Hakim, wa qala, shi Hakim ya ce sahihul isnadi, wannan hadisin mai ingantaccen isnadi ne ko alama. Cikin isnadin wannan hadisi akwai wani da ake kira Azhar ibn Sinan. Azhar ibn Sinanin, to shi wannan Azhar ibn Sinanin da'ifi ne gun malaman hadisi, a kansa an kace wannan hadisi hadisi ne da'ifi. Allah shi ƙara ma annabi tsira da aminci. Da ya inganta, me yake karantarwa? Yana karantar da mutumin da Allah ya ba shugabanci, kowane irin nau'in shugabanci ne, maimakon ya yi tawali'u, shugabanci baiwa ce ta Allah, ba ƙoƙarinka ba ne. Don bai yiwuwa a ce duk waɗan jama'an nan da kake shugabanta duk ka fi su wurin Allah. Ka sani wasu da cikinsu da nan duniya da lahira sun fi ka, amma hikimar Allah ce ya ɗora ka a kansu. To izza ta mi, girman kai na mi kuma, kangara ta mi? To shikenan, tunda an ce kai a shugabansu, shikenan sai izar gaba da buɗar kafaɗu ya tashi, kai ne wani, kai ne wani, kai ne wani. To duk wanda ya samu wani abu na shugabanci, yawa ya koma mutakabbirun jabbarun, to ina ne sakamako nai? Wuta habu habu, rijiya ta habu habu wadda a cikin wutar jahannama. Allah shi kare mu da kariyarsa. Don haka ko da Allah ya jarabce ka da shugaban, sa ranka inuwa. Gabaninka ba a yi irin wannan shugabancin ba. Hakan ga kuma wani ya sauka ka hau, kai ma ka san da cewa wani kai ma sai ka sauko ne ya hau. To abin da ba gare ka an ka fara kun ba kai ne na ƙarshe, to mi an na izza kuma? Sannan ba dabarar ka bace, hikima ce kawai ta Allah. Ina fatar kun fahimta. To Allah shi mana tsari. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu annan nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala ma min amir asharatin, amir ko ni ammi ya sami ya arat, eh amir, ma min amir asharatin illa yuta bihi yawmal qiyamati magalulan la yafukkuhu illa al-adalu. Rawahu Ahmad bi isnadin jayyidin wa rijalu rijalu sai ma dallatu. Yanzu mun ƙetare da'ifai. Hadisin mu na gaba dai mai tsoratarwa dangane da shugabanci ko kuma kwaɗaitar da shugabanni su yi adalci da tsoratar da su daga zalunci. Yace an karɓi wannan hadisin ne daga Abu Huraira, yadda Allah tabbata gare shi. Shi kuma Abu Huraira ya karɓo daga Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, Annabi ya ce ma min amira asharatin, ba wani wanda zai shugabanci mutum 10. Amiru asharatin, shugaban mutum 10. Yanzu masallaci sai ku kidan ya mana, yanzu masallacin nan na Markazus Sunna, mutanen da ke sallah cikinsa sun kai mutum 10? Sun fi ko? Sun fi 10. To kaga limamin Markazus Sunna ya shigo, wanda a shugaban Markazus Sunna ya shigo. Liman shugaba ne ko ba shugaba ba ne? Shugaba ne. To bari mu ida hadisin. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ma min amira asharatin, ba wani wanda zai shugabanci mutum 10, illa yuta bihi, face an zo da shi yawmal qiyamati, ranar qiyama, magalulan, yana wanda an kai maƙuƙumi. Me ƙuƙumi? A haɗa hannuwanka da wuya a ɗaure, shine ƙuƙumi. Haka sai a haɗa hannuwa da wuya, a sa sarƙa ko duk dai abin da za a sa, ko igiya ko sarƙa, duk wani abin ɗauri. Sai duk wani wanda ya shugabanci mutum 10 duniya, to gobe kiyama haka zai tashi, an yi mai ƙuƙumi, hannu da waya an ɗaure. Muna tare? Kaga liman haka zai tashi kenan. Don in ana magana shugabanci sai ku ɗauka ɗaya shugaban ƙasa da gwamna, kowane irin nau'in shugabanci, in dai kun yadda limanci shugabanci ne, muna sa liman matsayin shugaba ko ba shugaba ba ne? Shugaba ne, tun da shi ke wucewa mutane su bi shi. Sai wanda ya ce inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi, an sanya limami don a yi koyi da shi, ashe kenan shugaba ne. To shine hadisin ya ce ma min amira asharatin, ba wani shugaban mutum 10, da bakin mutum 10 kenan zuwa sama, illa yuta bihi, face an zo da shi yawmal qiyamati, ranar kiyama, magalulan, yana wanda an kai maƙuƙumi. Ko ka ce ƙuƙumi ko ka ce takku bajal. Kun san takku bajal? Eh, me takku bajal? Ba ku san takku bajal ba ko? Amma dai kun san ƙuƙumi, a haɗe hannuwan mutum da waya ne a ɗaure. To ko ka ce ƙuƙumi ko ka ce takku bajal, duk sunansa ne. An yi mai takku. Duk wanda ya shugabanci mutum 10 zai tashi rana, za a zo da shi ranar kiyama magalulan, yana wanda an kai maƙuƙumi.
La yafukku, ba abin da zai kwance shi daga ƙuƙumin nan, illa al'adul, sai adalcin da yayi. In yayi adalci, to adalcin nan zai kwance mai wannan ɗauri da ya tahi da shi. In bai adalci ba fa, ya ce illal adalu au cikon hadisin, au yubiqahul jawr, ko zaluncin da ya afkar da shi, ya halakar da shi, ya kada shi cikin wuta. Muna tare? To kaga ashe magana ta ɓaci. Duk wanda ya shu ko da kwasar shara an ka sa ku, in dai mutanen nan sun kai 10 an ka ce kai a helaman kwasar shara, to da mariza ka tashi hannu da waya. An haɗa hannu da waya a ce shugaban kwasar shara ka ce sa. Ina mutanenka masu kwashe shara sai su taso, ya yi muku adalci ko ya zalunce ku? A ba da wani abu a baku ya riƙe. Ce wallahi ya yi ta zalunta mu ba ko so guda ba. To shikenan, hakan nan da ƙuƙumin na zaka faɗa wuta, sai a kaɗa ka wuta. In kuma ka yi adalci, baka nuna here here, baka zalunce su ba, shikenan, to adalcin nan shi zai kwance ma ƙuƙumin daɗa, sai ka koma normal human being, hannunka a kwance ma ɗauri daga gare shi. Muna tare? To in ya zama mutumin da ya shugabanci mutum 10, to ina ga ciyaman local government? Mutum nawa a cikin local government? Eh? Dubbai ɗaruruwa ko? Madalla. To jiha fa? Uwa uba, ita kuma miliyoyi. To tarayyar Najeriya fa? Tsoho ga tsufa ga rashin lafiya, amma ka ɗauko